إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan assalamu alaikum wa rahmatullah. Abin da ya kawo ni shine in taya ‘ya'yanmu da aka aurar, in yi musu addu'a, kuma in ga fuskokin waɗannan malamai. Domin daga gabas na taho, ba daga gida nake kai tsaye ba, kamar da aka shina yau ake rufe musabaka ta Alƙur'ani ta ƙasa da aka yi a Yobe. Kuma na zo muku da bishara cewa ɗanmu da ke nan jihar Bauchi shine ya zo na ɗaya. Sannan ‘yanmu da ke jihar Kano ita ce kuma ta zo na ɗaya a ɓangaren mata. To alhamdulillah, an ce ni ne mai gabatar da jawabi akan falala Alƙur'ani a wajen wannan taro. So ana tashi, abinda muka yi kawai sai muka sha ruwa, sai muka kamo hanya. To ba mu san hanyar yadda take ba, tunda mu taɓa biyowa ta nan ba. Shi yasa muka yi ta tafiya a hankali har kuma dare ya mana. To amma dai zuciyata tana tare da ku, ina ta ƙoƙarin in iso domin ga fuskokin waɗannan manyan malamai masu albarka. Allah ya ƙara muku albarka, ya ƙara muku imani, ya ƙara tabbatar da mu da ku akan sunna. Allah ya muku albarka, ya albarkaci zuriyarku, ya albarkaci iliminku, ya albarkaci rayuwarku, ya tsare ku daga dukkan abin ƙi. Malaman sunna suna buƙata a yawaita musu addu'a. Mutum ya tashi tun safe ba shi da wani aiki sai amsa fatawa, sai duba littafi, sai har dare. Wataƙila ma wani yana shiga gida, wani zai bugo masa waya ya ce, akramakallah, ina da tambaya amma credit ɗina ya ƙare, ko za ka bugo min da Allah akan credit ɗinka wasu tambayoyi gare ni zafafa guda uku. Kuma ba yadda za ka yi, dole ne kana da credit ɗin ka kirawo shi, domin ya ce tambayoyi ne zafafa, kuma wataƙila in kana da credit ɗin sai ka kira shi. To kaga wannan wani ƙalubale ne da ya kamata mu biye wa malaman sunna da addu'a a kowane lokaci a cikin sallolinmu da lokutanmu. Duk wanda suke kira zuwa ga sunna, Allah ta'ala ya sa albarka a rayuwarsu, ya albarka a iliminsu, ya tsare mutuncinsu, ya tsare addininsu, ya ƙara musu lafiya, ya kuma tabbatar da mu a kai har ƙarshen rayuwarmu. Domin sun ce ba farawan ba, ɗorewar ba, ɗorewar ba, mutuwa ana yi. To Allah ta'ala ya sa mu mutu akan sunna, mu tashi akan sunna, mu kuma tarar da limamin sunna Annabi alaihi salatu wassalamu. To shikenan mun gaisa yanzu. Malam, me kace?
Aka ce sakan 100, 500 mana.
To alhamdulillah, duk wanda kaji ya ce a ci gaba to ba shi da mata ne a karama. Shi ba abin da ya shafe shi. Amma mu da yake muna gyara aure, muna ba da shawarwari akan yadda aure zai ɗore, to kaga ba za mu yadda abinci ya huce, kwalliya ta susuce, amarya ta yi bacci ba tare da an isa gida da wuri ba. Saboda haka a albishir ɗin da zan muku guda biyu ne. Na farko, fuskokinku ne da muke ta murmushi da muke dariya, Allah ya sa a cikin gidan aljanna mu haɗu haka da irin wannan fuskokin masu albarka. Wato ba abin da yake da daɗi irin haɗuwar da aka yi ta saboda Allah. Ka kalli mutum kana ƙaunarsa, yana ƙaunarka, ba don komai ba sai don Allah. Akwai hadisi da ya nuna wani mutum ya tashi musamman ya yi doguwar tafiya domin ya isa Zuwa ga wani ɗan uwansa. Sai Allah ya turo mala'ika ya tare shi akan hanya, ina za ka? Ya ce za ni wajen wani ɗan uwa ne mu gaisa saboda Allah. Ya ce a'a, ko dai akwai wata buƙata ne da kake da shi a gurinsa? Ya ce sam, babu wani komai, kawai dai in je in gan shi saboda Allah, in ga lafiyarsa, masa addu'a, ya mun addu'a. Ya ce to ni da ka gani saƙo ne daga wajen Allah, ya ce in gaya maka Allah yana son ka yadda kake son ɗan uwan nan naka saboda Allah. Wato ita soyayya da kuke gani, soyayya da muke cewa soyayya, to ita kanta addini ce kuma aƙida ce. Kuma musuluncin, kamar yadda Malam Ibn Qayyim ya faɗa, an gina shi ne gabaki ɗaya akan san Allah. Da haka a cikin littafin Rawdatul Muhibbin Nuzhatul Mushtaqin, wato dausayin masoya, yake cewa soyayya kala uku ce. Akwai hubbullah, ya ce shine asali, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kawai kaji kana son Allah. To san Allah ɗin nan shi zai haifan maka da kuma ganin girman Allah ɗin. Shi kuma ganin girman Allah sai haifan maka da kwaɗayin rahamar Allah. Shi kuma sai haifan maka da tsoron azabar Allah. To idan waɗannan abubuwan guda huɗu suka tunkuɗo ka, san Allah, girmama Allah, kwaɗayin rahamar Allah, tsoron azabar Allah, su kuma sai su sa ka riƙe abu biyar da kyau. Na farko, da an ce a yi sai ka tashi ka yi. Da an ce a bari sai ka bari. Da an ce ungo sai ka ce na gode. In baka samu ba sai ka yi haƙuri. In ka yi laifi sai ka yi nadama ka tuba. To jaraba da Allah yau mutane a cikin biyar ɗin nan ne. Wani an ce ya yi, ya ƙi ya yi. Wani an hana shi, ya ƙi hannuwa. Wani an ba shi, bai gode ba. Wani an hana shi, bai yi haƙuri ba. Wani ya yi laifi ya ƙara, ya ƙara, ya maimaita har ya zame masa jiki. Saboda haka batun ya tuba ma babu. Isa ibn Qayyim yake cewa idan laifi ya zauna a zuciyar mutum sai ya haifar masa da gaba da masu wa'azi. Yace farko khatarat ne, wato zaka ji zuciyarka tana ɗarsa maka kai laifi. Idan ka wuce wannan sai kuma ka koma hammu, sai ka ji kana yunƙurin ka aikata. Bayan ya ɗarsu a zuciyarka sai ka yunƙurin aikatawa. Idan Allah ya tsare ka daga nan shikenan, in baka samu tsarewa ba sai ka faɗa ka aikata. To da ka aikata na farko ɗin nan sai ka ji damuwa ta dame ka, kana cikin damuwa. Don Allah ya taimake ka wanda daga nan sai ya koma ya tuba. Sai mataki na huɗu shine sai ka maimaita. Don kana maimaitawa sai kuma ya zama al'ada. In ya zama al'ada sai kuma ka fara gaba da masu wa'azi akan irin wannan nau'in na laifi da mutum yake aikata. Don haka jarabawan mu kowa ya duba ya ga a wane babi yake da matsala, a babin yi ko a babin bari, ko kuma a babin an maka wata ni'ima baka gode ba, ko kuma an maka wata jarabawa baka yi haƙuri ba, ko kuma kana laifi ba ka yi nadama ka tuba. Ba a ce ba za ka yi laifi ba, amma in ka yi, ka yi nadama ka tuba. To san Allah shine jigo. Sai na biyu, san abin da Allah yake so, shine alhubbu fillah wal hubbu lillah. Bayan ka so Allah sai kuma ka so abin da Allah yake so. Duk abin da Allah yake so to sai ka so shi don san Allah.
Nazara, kalle-kalle. Allah ya ce ku rufe idonku. Yau waɗannan social media sun buɗe mana ido. Barnar da ake yi da hotunan da ake yaɗawa da batsar da ake yi. Wani abun fa kai ka je ka buɗe wani littafi, wallahi sai a turo maka wata mace tsirara akan littafin. Kana ƙoƙarin turewa ka dai gani. Dama abin da suke so kenan, ka gani saƙon ya kai zuciyarka. Nazaratun, fabtisamatun, fasalamun, fakalamun, famau'idun, faliqa'u. Kallo. Musifar da ke cikin kallon, ka karanta abin da Ibnu Qayyim ya faɗa, wallahi sai hankalinka ya tashi. Ka san muna cikin hatsari. To shi kallon nan me ake kallo? Dokokin da aka sawa mace guda bakwai su ne za su hana kallon. To kuma dokokin nan bakwai duka an karya su. Kakki fita da tsukakkun kaya suna nuna shaf ɗin jikinki. Ce aka yi ki rufe ba ki kwaba ba. Mama ya tashi. Yanzu wata ta ce min $10,000 za ta kashe ta je a tayar mata da mama, a tayar mata da kwankwaso. Na ce hajiya saboda mai? Ta ce shi ake yayi malam. Wallahi welcome and goodbye. Ta ce mijina ya fita waje wajen fasikai, ni da nake mata aure in ban yi wannan ba ina cikin hatsari. Welcome and goodbye. Saboda haka tsukakkun kaya. Na biyu, bayyana tsiraici, bayyana kwalliya, rangwada murya, fesa turare, gaisawa da namiji, keɓanta da namiji, ko? Al-ikhtilat, ikhtiladi, cuɗanya maza da mata, khalwa, mace da namiji su shiga gurin da ba a ganin su, musafaha da mace, turare, bayyana kwalliya, bayyana ado, bayyana murya, cuɗanya da maza, keɓanta da maza, gaisawa da maza, su ne su bakwai. Duk ba a yi? To ta nazaratu. Ita kuma mace duk kuɗin da take kashewa don a kalle ta ne. Shi yasa da za ku yi wani abu a majalisar ku, duk matar da ta fito ku sunkuyi da kanku. Sai ga tana kallon jikinta, mene? Me ya faru? Kaga wulakanci ma baya kallo na. Za ta yi wanka minti 15, ta zo gindin mudubi awa 1 don ka kalle ta. Wa mal halyu illa zinatun min naqisatin yutamimu min husnin idza al-husnu qassara. Amma idza kana al-jamalu muwaffaran ka husniki lam yahtaj ila an yuzawwara. So da haka ta nan za a ɗauki zuciyar mutum. To kun ga ƙofa ta buɗe ta ɓarna. To shi yasa rufe ido shine matakin farko da Annabi alaihi salatu wasallam in kai aure zai taimaka maka ka rufe ido. In ku an ga idonka a buɗe an san so kake a maka mashin jahannama, amma tunda ka samu mata sai ka rufe idonka. Wa ahsanu lil farj, sannan zai tsare maka kafarka, ba za ka yi zina ba, ita ce ƙofa ta farko. Ba za ka yi luwaɗi ba, ba za ki sihaƙi ba, maɗugo, ba za ka amfani da hannunka ko jikinka ba, ba za ka bi dabba ba, ba kuma za ka siyo traveling baby, sex doll, sex doll, traveling baby. Yanzu wata fitina ce yanzu ana sai da wata 'yar tsana da an mata farji irin na mace da kuma wani ƙato an masa azzakari irin na namiji. In ma baka buƙata, akwai wata ta gaya min kwanan nan ta yi oda, sai da ke ce mata nami daga abu ya ce wallahi malam fitina ce yanzu ta faɗa wa mata. Azzakari ne size size nake siyarwa, amma mafi yawa waɗanda suke a mata ne ma'aikata. Wata ce ita ba za ta yi zina ba, amma idan ta sa batir ko ta yi masa caji ta saita a gabanta ta danna ya yi awa ɗaya yana abin nan ɗinta, to shikenan sai ta ji ya ɗauke mata sha'awa, sai ta wai wannan ba zina ba ne, tunda ai to wancan an ce dukhulul kune fuqaha farji fil farj, to a wannan ai dukhulul roba ne fil farj. Ka ji wani tawili. Su da waɗannan fitintinin da na gaya muku guda shida, kowanne na ga adadinsu ba iyaka da idona. Kwanan nan na kama namiji yana yunkurin namiji, yana zai auri namiji, har an yi engagement, sun sa huluna, sun je wani hotel sun yi, sai wani ya nuna mana hotuna.
Na cewa 'yan Hizba duk inda matasan nan suke a kamo min su. To muna da 'yan Hizba 12,000 a Kano. Kafin rana ta faɗi an dire mun su a gabana. Na ce a je a binciko min na farko iyayensu, kowanne ina babansa, ina babarsa, ina abokansu, ya ina suka samo wannan aƙidar ta namiji auri namiji, sannan me sana'arsu, sun yi karatu ko ba su yi ba, sannan kuma a ina aka yi taron, wani hotel ne aka yi taron. Malam, ka ji bayanin da ya fito a ranar, ban yi bacci da wuri ba saboda abin takaicin. Wato daga jin labari har makiya addinin Musulunci sun ce za su ɗaukan musu lauyoyi a zo a ƙalubalanci Hizba. Ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam su rubuto mana takarda mun shiga haƙƙin mutane. Wa ya ce mu je mu bi diddiginsu? Suna da 'yanci su yi wannan abin. Sai nake tambayan wani likita, ya ce mu ai malam, yanzu mu a Australia, ya ce ka gani likita ne a Australia nake yanzu, 'yata na kai primary school sai ake ce min ka yadda a koya mata course ɗin auren jinsi? In kana so zaɓi ne, in an zo course ɗin sai a yi ma 'yarka, in baka buƙata in an zo course ɗin sai 'yarka ta fita a sauran yara. Ya ce ah, to me yasa aka yi haka? Sai suka ce yauwa, gwamnati ce ta ga ana kyamar namiji a auri namiji, mace ta auri mace, to shine ta shigo da abin cikin tsarin curriculum na system ɗin ilimi domin a nuna maka ba laifi ba ne don kaga ƙato da ƙato a tsaye ana musu huɗu ba za su yi aure, ko ƙatuwa da ƙatuwa za a yi musu aure. Kakka kyamaci wannan a ranka, kuma ka ba su aiki, kai mu'amala da su, kai kaza da su. Wai wannan hikima ce ta sa suke son su hala, wato irin ma wanda ake a zamanin Annabi Lut, wannan ya fi shi hatsari. Domin wancan su annabi sun ce fita daga garinmu, an rasa laifin da za a kama Annabi Lut, sai suka ce akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatadahharun. Laifinsa mutumin arziki ne, da aka a kore shi da garin, duk mutanen banza ne, to shi ya bar garin, laifinsa mutumin kirki ne shi. To wannan hatsarin kun ji shi. Malam, sai muka koma hikima, mun kai su kotu fitar da su za'i. Da haka sai muka koma hikima, muka kira iyayensu, muka yi ta wa'azi, muka yi ta zuba musu ayoyi da hadisai, muka yi ta kawo musu misalai. Yaran da suka nuna sun yi nadama. Muka ce to shikenan, su sa mana hannu, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi can. Ku an tanadi lauyoyi, da mun kai su kotu ka awa ɗaya ba sai ba za a ba da belin su, sai su zo suna mana gwalo. Malam, ana tashi sai aka turo mun bidiyo ga wasu kuma ƙatti malam sun ɗaura zani, sun sa jambaki da jagira, suna karkaɗa duwawu. Na ce su ma a kamo mun su ƙaramin kara. Wato abin takaici, abin da zai baka haushi malam, kafin ka ce mai an tattaro su. Ƙato fa. Shi yasa daga baya na ta neman abin nan shawarar da Malam Bello ya baya ba mu, to maimakon da muka zane su muka sake su, ya ce ai da siminti kuka samu tirela guda kuka sa suka sauke suka ɗora, to da watakila kwanjinsu ya dawo. Amma nan shawara insha Allah zan ba alƙali ita, alƙali zan ba alƙali ita cewa gaba maimakon a yi musu bulala kaɗai ta ta'azir, kamata a dinga haɗa musu da sauke siminti da ɗorawa. Watakila wannan zai sa kwanjinsu ya dawo. Malak, harkar zina iyayen ma san ana yi ba. Wallahi shi san kana da ya, ka sa mata ido, ka sa mata kai, ka tsaya ka tabbatar shigenta da fitarta da wayarta da ƙawayenta duk akan idanka. Bai isa kaɗai ka ce tafi makaranta ba, bai isa kaɗai a ce ta hadda Ƙur'ani ko ta hadda hadisi ko ta iya tajawidi ba. A'a, ka sa mata ido akan tarbiyyarta. Ina take zuwa, wa take ƙawa da ita, wani group ta shiga. Akwai group group yana nan a WhatsApp, group ne na shaidanu. Akwai wata mai ko mai rashe ɗaniya, wata da aka mai rashe ɗaniya, ga 'yan Hizba su suka samu mana ita, sunanta mai rashe ɗaniya. Ta buɗe group group malam, ta zuba matan aure, ta zuba zaurawa, ta zuba 'yan mata. Kuma kawalci ake malam, an zuba matan aure a cikin harkar zinace zinace wanda ba sa tsoron Allah, an zuba zawarawa, an zuba 'yan mata. Za a gaya maka a group ɗin wace kala kake so, ga hotunansu. Muka samu mai rashe ɗaniya. To ai ba za ka yi sai wa'azi. Kafin ta yi awa ɗaya a Hizba an ta bugo waya.
An ta bugo waya, an buga waya, an ce tana Hizba. Wani ce kai wallahi fa waɗannan ba su samu ba, wallahi sai mu sa a rushe Hizban ma, kwamandan ma ya mu sa a cire shi. Wato musifar wata ɓarnar da kake ganinta wato tana da tsawo. Kaga yaro haka yana ɓarna, to maɓarnatan da suka daddafa bayansa watakila hakan wata kujera da kake ganin ta isa. Watakila kujera kuma ita ta maka appointment ɗin da kake kai. Hatsarin kenan fa. Harkar da muka zo muka ce kafin a yi aure a tantance waɗanda za a aura, a zo duk a kai su asibiti. Malam, sai ga 'yan mata kusan guda takwas ne ko guda takwas aka samu da ciki. Iyayensu ba su sani ba. An zo za a aurar da ita a budurwa, kai da yake sakare ne za a buga ma. Shi ba ruwansa, kawai shi ne ya ganta da hijabi, ya ganta da niƙabi, tana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi gani yake kawai ta tsallake. Malam, sai an dinga bincike, sai an dinga bincike, sai mun sa wa 'ya'yanmu ido, mun sa musu addu'a. Wasu shaiɗanun kuma irin waɗannan na kirkin suke so su bi. Wani hotel da muka samu, 'yan uwa, shi kuma ƙananan yara 'yan shekara 13 ake nema, wai su 'yan shila, sunan hotel ɗin su 'yan shila suke nema, ƙananan yara. Muka je muka kwaso ƙananan yaran nan, sai aka ce mana na farko in muka nuna su a midiya mun yi laifi, idan muka kai su kotu ba su kai ba, in mun sake su su koma. To sai muka kawo fom muka fara tantance su. A nan sai muka gano mafi yawan abin da yake saka yaran nan talauci ne da jahilci. Iyayensu suna cikin talauci. Kaga ƙaramar yarinya wata za ta kawo abin da za a yi cefa ne. Kaga ƙaramar yarinya ma da an kasa biya mata kuɗin makaranta, an ɗora mata goro, an ɗora mata aya, an ɗora mata gyaɗa, gyaɗar gaba ki ɗaya ba ta fi 2,000 ba. Wai da wannan za ta samu abin da za a yi mata aure ko ta ci da gidansu. Wallahi ku sa ido akan 'ya'yanku. Ba za ku shiga aljanna ba sai an tambaye ku 'ya'yanku. Ku anfusakum, sai Allah ya ce wa ahlikum nara. Haihuwa a wannan zamanin tana da muhimmanci kuma tana da kyau mutum ya kula da abin da ya haifa. Saboda ma rashin kulawa yanzu kun gama zuwa ake ɗiba. Yanzu haka a Kano akwai 'yan Bauchi da aka zo aka ɗiba, suna nan a Kano yanzu haka a wajen kwamishina a police. Ku je ku duba ko da 'ya'yanku a ciki. An kama inyamurai sun ɗebo 'ya'ya a Kano, sun ɗebo a Bauchi, sun ɗebo a kaza, za su wuce da su kudu, kuma wancan ma an samu kusan 100 da wani abu. Kun haifi 'ya'ya kun zubar da su akan titi. Baka san ɗanka ya yake rayuwa ba. Laifi ne yaro yana tafiya ba ubansa kusa da shi, ba babba kusa da shi. Muna ta haihuwa muna zubar da 'ya'ya. To ga wasu sun zo suna ɗiba, su canza musu addini, su canza musu suna. Yanzu nan da nake muku magana yaran suna nan. Ka je ka duba ko da ɗanka. To da haka 'yan uwa ba zan tsawaita muku ba. Wato abin zuciyata ce tana cike da fushin wasu abubuwa da damuwar wasu abubuwa. Wannan damuwa ita ce za ta kashe mu fa. Kai ta ganin abubuwa malam na takaici, na bakin ciki, da tambayoyin da za a yi taimaka na tashin hankali. Malam wala ku sarawa malaman sunna. Su kaɗai suke da hallin irin waɗannan abubuwa. Ka tashi da tambaya, ka kwana da tambaya, ka kwana kana nazari, ka kuma kwana kana karantarwa, kuma wani ya zo ya ce maka kaza kaza. Da haka ƙalubalen da yawa. Allah ya muku albarka. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Waɗannan masu aure da aka yi, Allah ya sa musu albarka auren. Allah ya ba da zaman lafiya. Duka 'ya'yanmu Allah ya musu albarka. Duk 'ya'yan musulmi Allah ya shiryar da shiryayyun, Allah ya ƙara musu shiriya. Wanda suka karkace Allah ya shirya mana da su. Allah ya mana albarka. Allah ya tabbatar da mu akan sunna. Allah ya raba mu da bid'a, ya tabbatar da mu akan tauhidi, ya raba mu da shirka, ya gyara halayenmu da ɗabi'o'inmu, ya kuma sa mu yi rayuwa mai kyau, mu yi ƙarshe mai kyau, mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum.